Da za mu shiga kwanaki ne masu girma, kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne wanda ya kamata mu mai da himma a kansu. Na farko dai, alal itlaq, har shekara ta dawo babu wasu kwanaki guda 10 da suka yi girma da ɗaukaka wa'annan kwanakin guda 10 na Zulhijja gaba ɗaya har shekara ta dawo. Shaykhul Islam Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, yake cewa an tambaye Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, aka ce da kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja da kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadana, wani ya fi falala? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce amma yana kula da yini da lokacin da rana ka fitowa ko lokacin da alfijir ya keto zuwa lokacin da rana ta faɗi, 10 na Zulhijja sun fi. In kuma ana kula da daddare ne, to 10 na azumin watan Ramadan, na ƙarshen azumin watan Ramadana sun fi. Domin babban abin da ake buƙata cikin gomomin a waɗannan goman da za mu fuskanta cikin yini yake, a 10 na Ramadana kuma cikin dare yake. Babban abin da ake buƙata cikin nan shine ranar Tarwiya da ranar Arfa da ranar layya. Duk waɗannan da rana ne ake, da rana ake hawan Arfa, da rana ake layya, da rana ake zuwa ya Mina. Su kuma Ramadana abin da ake nema da daddare yake shine Lailatul Qadar, ita kuma da daddare ake samun Lailatul Qadar. Don haka waɗannan kwanakin guda 10 bai kamata mu yi wasa da su ba, ya kamata mu kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana muhimmancin su, yayi rantsuwa da su a cikin Qur'ani, ya ce wal fajr wa layalin ashar. Imam Ibn Kathir ya ce layalin ashar su ne ayyamul ashar, wa'annan kwanakin guda 10 su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da su. Sannan Annabi sallallahu ya gaya mana ya ce ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashar fa'akthiru fihinna min at-tasbih wat-tahmid wat-takbir wat-tahlil wa qira'ati al-Qur'an. Annabi sun ya ce babu wasu kwanaki da aikin ƙwarai ya fi soyuwa ga Allah kamar waɗannan kwanakin guda 10. Ku yawaita tasbihi da tahmidi da tahlili da takabbara da kuma cewa la ilaha illa da karatun Qur'ani. Zaka ya kamata mu yawaita mafificin abin da Annabi ya zaɓa muna kenan, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mu yi ta kuma yawan karatun Qur'ani a cikin su. Annabi sun ya ce wannan aikin mu yawaita yi ne a ciki domin Allah ya fi son ayyuka a ciki. Mu yawaita sada zumunta, duk wani abu da yake aiki ne, kuma ka kula falalarsu tana a rana ne. Don ka yawaita wa'annan ayyukan da rana ya fi ka yawaita yi da daddare. Kamar da ke azumi, qiyamul layl ta fi yi da daddare domin dare shi kuma ya fi yini a lokacin azumi. Saboda ya kamata mu kula. Abu na gaba, wanda yake so yayi layya, in wa'annan kwanakin guda 10 suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Ummu Salma, kada ya ɗauki komai na gashin jiki na yi gashin ko ina, sannan kada ya ɗauki komai na akai fatai. Zaka duk wanda zai layya ba zai ɗibi akai fate ba, ba zai ɗibi gashi ne ba. Da wayannan kwanakin 10 sun shigo, kila sun riga sun shigo tunda yanzu dare ne, in an ga wata sun riga sun shigo, haka mutum ba zai yi ba. Na abu na gaba shine mafificin yini a cikin su gaba ɗaya ma duk a rayuwar duniya shine ranar Arfa. Annabi san ya ce khayru yawmin tala'at alaihi shamsu yawmu Arfa, mafificin yinin da rana ta fito ma shine ranar Arfa. Saboda haka ya ce wa khayru ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi yawan abin da, mafificin abin da ni faɗa ni ko da ni da annaba kafina a wannan yinin shine la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don haka ran Arfa a yawaita wannan addu'a ta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A watsan mutane, a sanar da su, mai masallaci yawa mutane wa'azi a masallaci su dinga karantawa, mai kafafen watsa labarai ya faɗa mutane a kafafen watsa labarai, mai Facebook, mai Twitter, mai duk wani waje na sanar da mutane ya sanar da mutane cewa ga abubuwan da Annabi sun ke karantawa, ga abubuwan da ya ce a karanta, yana da muhimmanci. Sannan cikin wayannan kwanaki yana halatta a ɗaga sauti da zikiri. Su an samu Imam Bukhari ya kawo cikin Sahih Bukhari, sahabbai Abdullahi bin Umar da Abu Hurairah, in wayannan kwanakin 10 suka shigo sai su shiga kasuwan ne suna Allah subhanallahi walhamdulillahi, suna yi mutanen kasuwa na ansawa, suna yi mutanen kasuwa na ansawa. Haka Imam Bukhari ya kawo cikin Sahih Bukhari, Abu Ja'far al-Baqir ya gama sallah cikin masallaci sai ya daga sauti yana yi, sai mutane su jiya su ma su daga sauti suna yi. Haka wannan zikirin nau'in kwanakin guda 10 ana son a daga sauti da shi, ana son ka faɗi kowa ya jiya, ana son ka faɗi sosai yadda jama'a za su ji su dinga yi. Haka a masallaci an gama sallah wani yana iya yi, na kusa gare shi ya jiya, na kusa gare shi ya jiya, shi ma ya ɗauka a yi. Sannan yanzu muna da amsa kuwa sosai, misali wanda ya rubuta a Facebook kun ga ya watsa kowa ya jiya, wanda ya yi a Twitter mutane da yawa su ma za su sani, za su jiya. Don haka a watsa ya kasance an yi, wanda ya buɗe baki kaji yana yi ko cikin kasuwa yana da salaf, Abu Hurairah yana haka, Abdullahi bin Umar yana haka, kuma sahabbai ba su yi musu inkari kuma sun tabbatar da su akan haka, wanda ke nuna cewa yin haka wa'annan kwanakin abu ne mai kyawo. Na abu na gaba shine layya. Layya tana da matukan muhimmanci a musulunci, har ya kai ga cewa Umar yana cewa duk wanda adda yalwa yana da dukiyar yin layya ya ƙi layya kai ya taho masallacin, ba mu buƙata mu gane masallaci, an bashi hutu ya tsaya gida, saboda layya tana da matukan muhimmanci. Sannan kuɗin layya ya ce rago ₦50,000 ko kaza.
Wannan naira 50,000 in duk abin da ka yi da ita na neman lada bai kai wa ladan layya in ka sai rago ka yanke da ita. In ka ɗauke ta ka ce wannan 50,000 bayan sai abinci in raba makwabta na, in raba ma ƴan uwana, ladar da zaka samu bata kai ladar da in ka sai rago ka yanke na layya ba ka raba musu naman. Sai haka babu wani abu da za a yi da kuɗi da ya kai falala da daraja a layya da su. Sai haka mu wanda ke da ikon layya ya yi kokarta ya ga yayi layya, wanda bai iya sayan rago yana halatta haɗa mutum bakwai a sai saniya ko a sai raƙume, sai kasance an haɗa an sai an yi kuma an yi saboda Allah, an ci an yi sadaka, an baiwa talakawa, an baiwa mabukata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukan mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi karɓaɓɓe. Sai akwai tambayoyi da muke ansa. Eh, malla ya ce ko bai da mata, ko bai da mata. Muna da tunanin cewa wanda kalayya shine mai mata ɗaya kalayya. Wannan tunani ne wanda yake ba na ƙwarai ba ne, kamar yadda ake da tunanin cewa wanda adda ka wani tambayi kan jiya zan mamaki, wai ana biyan wanda bai da mata sallah, ni iri ne wanda bai mata, me alakar sallah da wanda adda mata, me alakar lada da wanda adda mata? Akwai yan abubuwa da aka kirkira da yawa na cewa wanda ya mata da sauransu, wasu mafi yawan su ba su inganta ba, amma aure shi ma ya tashi falala tai daban, wallahu.